Zai gaji mahaifinsa. Gwamna Abba ya miƙa sandar mulki ga Sarkin Gaya, Alhaji Aliyu. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya miƙa sandar mulki ga Mai Martaba Sarkin Gaya, Alhaji Aliyu Ibrahim a ranar Lahadi. Gwamnan Kanon ya buƙaci sarkin da ya kasance abin koyi ga al'ummarsa tare da yin shugabanci bisa tafarkin addini. An rahoto cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na II na daga cikin waɗanda suka halarci taron miƙa sandar mulki ga Sarki Aliyu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa sandar mulki ga sabon sarkin masarautar Gaya da aka naɗa, Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulƙadir, bayan rushe masarautun Kano a shekarar 2023. Gwamna Abba ya amince Sarki Aliyu ya ci gaba da zama kan kujerar mahaifinsa, Marigayi Ibrahim Abdulƙadir. An miƙa wa Sarkin Gaya sandar mulki. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a daren ranar Lahadi, 20 ga watan Oktoban shekarar 2024, Gwamna Abba ya ce Sarki Aliyu mutumin kirki ne. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na II na daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron miƙa sandar girma ga sabon Sarkin Gaya, Alhaji Aliyu Ibrahim. Gwamna Abba ya ce, "Na yi farin cikin gabatar da sandar mulki ga Mai Martaba Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulƙadir yau Lahadi a Gaya. Sarkin Gaya mutumin kirki ne." Gwamnan jihar Kano ya bayyana Sarki Aliyu Ibrahim a matsayin mutum mai gaskiya, sauƙin kai da kuma dattako, yana mai cewa, "Ina da yaƙinin cewa zai kasance mai riƙon amana da zamowa shugaba abin kwatance yayin ci gaba da jagorantar mutanen masarauta." Mai Girma Abba ya kuma ce yana da yaƙinin cewa Sarki zai gaji kyawawan ɗabi'u na mahaifinsa, Marigayi Sarki Ibrahim Abdulƙadir, ta hanyar yin shugabanci bisa turbar Islama.